Yiwu da yawansu har yanzu suna nan a bayansa. Wataƙila kuma ta yiwu Abba ya tafi da rabi ko 1/3. Da daman can kuma Ganduje ya riga ya tafi da 1/3. Saboda haka wataƙila yanzu za a ce rabi sun haɗe a guri ɗaya, da wanda suka bi Abba da wanda suka bi Kwankwaso a Ganduje, wasu rabi kuma suna tare da Kwankwaso. Yadda 'yan siyasan nan suke al'amuransu, wato yadda ka san game ɗin chess ne, wato kaman wani ƙwado ne. Sai sun zauna sun lissafa ina ne gidan ci, ina ne gidan faɗuwa. Sai sun yi duk wannan lissafe-lissafen, sun yi wannan sharuɗan a junansu suke yin abin da za su. Ba ƙyalewa suke yi tsarin ya gudana yanda muka san shi a littafi ba. Duk da cewar ba a yi maganar wanda kuma da wa jam'iyyar takara a Kano ba, ba a ji ta bakinsa ba, amma dai sun nuna kamar babu matsala. To amma a siyasa duk ba abin mamaki ba ne idan saɓata juyantan ta yi musu daidai, shikenan a ga babu matsala ɗin, a ji shiru. Idan kuma saɓata juyantan ba ta yi wani daidai ba, to za ka ji ya ɓara, kuma wataƙila ma ya yi tsallen baɗake ya bar jam'iyyar ya koma wani wajen. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero ta Kano.
To, Dakta, shekarar 2027 ta tunkaro kai, al'amura suna ta ci gaba da tafiya, musamman idan muka duba a jihar Kano. Dakta, kana gani komawar Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta iya kawo maslaha musamman a wannan jam'iyya ta APC?
To, ita jam'iyyar ita ce take da haƙƙin sanin ko dawowarsa akwai maslaha ko babu. Ita ce kuma take da haƙƙin ta tsara yanda komowarsa za ta zame masa maslahar, ya zama ba su sami wata matsala ba. Amma daga abin da suka bayyana a sarari, sun nuna ba su da wata matsala, sun nuna mafi ƙwarin wanda ake kyautata zaton zai takara a jam'iyyar ya yi mubaya'a, sannan kuma wato duk da cewar ba a yi maganar wanda kuma da wa jam'iyyar takara a Kano ba, ba a ji ta bakinsa ba, amma dai sun nuna kamar babu matsala. To amma a siyasa duk ba abin mamaki ba ne idan saɓata juyantan ta yi musu daidai, shikenan a ga babu matsala ɗin, a ji shiru. Idan kuma saɓata juyantan ba ta yi wani daidai ba, to za ka ji ya ɓara, kuma wataƙila ma ya yi tsallen baɗake ya bar jam'iyyar ya koma wani wajen. Duk ba abin mamaki ba ne a harkar siyasa.
Kamar yadda ita jam'iyyar zuwa yanzu take ƙoƙarin fitar da 'yan ko shugabanninta, kana gani idan aka yi waɗannan zaɓuɓɓukan ba za su iya sauya muradansu na ganin cewar shi gwamnan ko an samar da wani wanda ya fi su nagarta da asiri ba? Inda kusan kowa yana maganar cewar ko gwamnan ya koma APC ne makasudi domin ya samu tenuwa ta biyu.
Wato ba lallai ba, saboda yadda 'yan siyasan nan suke al'amuransu, wato yadda ka san game ɗin chess ne, ya chess yake da Hausa, wato kaman wani ƙwado ne. Sai sun zauna sun lissafa ina ne gidan ci, ina ne gidan faɗuwa. Sai sun yi duk wannan lissafe-lissafen, sun yi wannan sharuɗan a junansu suke yin abin da za su. Ba ƙyalewa suke yi tsarin ya gudana yanda muka san shi a littafi ba. In a littafi ne za mu sa rai sai 'yan jam'iyya sun haɗu sun tattauna a tsakaninsu sun fidda wanda suke so. To amma gaskiya rabewa suke, za a ce wane kai kana guri kaza, wane kaza, wane za ka riƙe abu kaza. Sai shikenan kuma su duk kowannen su ice to shikenan shi ya gamsu da abin da aka bashi, shikenan sai ka ji shiru.
To, jam'iyyar ADC da jam'iyyar APC duk suna kawo wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso hari domin ya dawo cikinsu. Wanda iri tasiri a Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake da shi a wannan yanayi da aka ga kusan za a iya cewa rabin magoya bayansa sun koma ita jam'iyya ta APC?
To, matasa yake da su a tarihi masu tsayuwar daka da jajircewa a bayansa, masu yi masa biyayya, wanda kowane ɗan siyasa zai so ya sami irinsu.
Wannan kuma a Kano da ɗan wani ɓangare na Jigawa. To amma saboda yawan al'ummar Kano, waɗannan matasan suna da yawan gaske, shi yasa kowace jam'iyya take da kwaɗayin wato ta samu ƙuri'ar waɗannan matasan. Shi yasa kuma tunda inda duk ya yi za su bi, shi yasa shi ake zawarcinsa, kuma shi yasa shi ma yake takunsa yanda yake so, yana nuna cewar shi ba kan wallasa ba ne. Saboda haka idan an ci gaba da wato a haka, to za a gani yanzu wataƙila ta yiwu da yawansu har yanzu suna nan a bayansa, wataƙila kuma ta yiwu Abba ya tafi da rabi ko ɗaya bisa uku, da daman can kuma Ganduje ya riga ya tafi da ɗaya bisa uku. Saboda haka wataƙila yanzu za a ce rabi sun haɗe a guri ɗaya, da wanda suka bi Abba da wanda suka bi Kwankwaso a Ganduje, wasu rabi kuma suna tare da Kwankwaso. To shi kuma ɗan siyasa baya raina a ƙuri'ar koya take. To tunda tana da yawa, rabin ma tana da yawa a Kano wannan ƙuri'a, shi yasa jam'iyyun suke kwaɗayinsa.
Na'am, to a ƙarshe za a iya cewar akwai wani abu da ba a saba ganin shi ba a jihar Kano yana shirin faruwa, inda jam'iyyar APC ta miƙa wasu 'yan takarkari da za a yi maye gurbi da su na majalisun jiha bayan rasuwar iyayensu, haka kuma jam'iyya ta NNPP ta miƙa su ma a sunayen waɗannan wanda APC ta miƙa a hukumar INEC. Ya kuke kallon wannan lamari?
Jam'iyyu biyu kowace ta miƙa ɗan takara ɗaya.
Kowace ta miƙa ɗan takara.
Kowace tana so ta ce ɗan takararta ne. A wannan kuma hukumar zaɓe ce za ta duba dokokinta da ƙa'idojinta. Akwai yiwuwar mutum ɗaya ya tsaya a jam'iyyu biyu. In ba haka ba, idan babu wannan a ƙa'idojinta, dole ta ba su sharaɗi cewar su zaɓi jam'iyya ɗaya. In sun zaɓa, sai a gaya wa ɗaya cewa to ku wani ɗan takarar da kuka abin nan ya fita daga jam'iyyar ku, in kuna son, in kuna sha'awa ku kawo wani. To sannan za a yi zaɓe. Amma ba za a yi zaɓe a bai talakawa wato ƙuri'u biyu kuma kowanne suka zaɓa ɗan takara ɗaya suka zaɓa, babu zaɓi kenan. Ba a yin haka a zaɓe.